To kaji. Gwamnatin ƙasar Najeriya ta tabbatar da cewa za ta ba da tsaro mabayyani a dangane da al'ummar da suka kasance waɗanda aka kashe wa mutane a 'yan kwanakin nan. Wato dai daga cikin jihar Zamfara kenan, wanda an kashe mutane babu adadi, an buɗe wa masallata wuta, sannan an je ƙauyen Zurmi an je an buɗe wuta, an kuma je ƙauyuka da dama a cikin jihar ta Zamfara an kwashi mutane da dama, wanda al'amuran ma yanzu za mu iya cewa kullum ƙara taɓarɓarewa yake, bayan da waɗansu 'yan ta'addan kuma suke bayyana cewa suna neman tuba a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin da suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika wannan lamari lamari ne irin wanda ya kamata a ce gwamnatin Najeriya dama tuntuni ta daɗe da dubawa. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika gwamnatin ƙasar Najeriya ta koka kan yanayin yadda ta gaza bawa al'ummar ƙasa Najeriya tsaro muhimmi, wanda ita kanta yanzu ta ɓangaren ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, wata sabuwar sanarwa ta fita, wanda ya tabbatar da cewa yanzu ne zai fara bawa al'ummar Najeriya tsaro ta ƙarfi da yaji, duba da duk abubuwan da suke faruwa lokacin ma yana Amurka, amma kuma yanzu yana cikin ƙasa Najeriya, sannan kuma zai dage don tabbatar da cewa ya samar da tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya ce hakan dama haƙƙinsu ne. Tuni gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta Allah wade a tare da 'yan ta'addan da suka addabi yankuna da dama irin yankunan Zamfara da kuma Katsina da kuma Sokoto, wanda ya ce yanzu cikakken umarni ne aka samu daga bakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda za a kawo ƙarshen su duka 'yan ta'addan da suka addabi waɗannan yankuna. A daidai wannan lokaci dai za mu iya tabbatar da cewa ana nema a kawo ƙarshen dukkanin harkoki irin na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, su dai kuma ta wasu ɓangarorin abubuwan suna nema su ta'azzara, wanda ake ganin cewa kamar ba lallai ba ne a yi nasara akan irin wannan mataki da ita kanta gwamnatin take so ta ɗauka, duba da irin zargin da ake na ganin cewa ita gwamnatin ita kanta tana da sa hannu haɗe da kuma ba da ƙarfin gwiwa a dangane da 'yan ta'addan da suke ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sakamakon abin da ya sa ake zargin gwamnati akan maganar ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya, waɗansu dalilai ne suka bayyana hakan, sannan kuma suka tabbatar da hakan. Yanayin yadda ya kasance ita kanta gwamnatin tana da irin wuƙa da nama da za ta iya yanke abubuwan da take buƙata a dangane da ita. Su dai kuma gashi 'yan ta'adda yau wai su Bello Turji su ne nan suka gagari ƙasar Najeriya. Wannan irin al'amuran su ne suke matuƙar ba wa mutane mamaki a cikin ƙasar ta Najeriya, sakamakon yanayin yadda ake hange da ganin cewa ai babu wani abu da ya gagari gwamnati, domin gwamnati cewar ai ita ikon Allah ce. Dukkanin abin da aka ce Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kira sa da siffarsa, to fa lallai babu shakka babu wani mai iko da zai iya juya ikon. A lokacin nan dai muna ganin cewa kamar su 'yan ta'addan Najeriya sun yi kaɗan da su iya juya ikon gwamnatin ƙasar Najeriya. Don haka za mu iya cewa gwamnatin ƙasar Najeriya bata so ne kawai ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda ba. Wannan magana ba wai daga bakin al'ummar gari ne kaɗai take fitowa ba, har ma daga bakin malaman gari irin su Murtala Asada jihar Sokoto, wato dai shahararren abokin dabon Bello Turji ɗan ta'addan daji, wanda lokaci zuwa lokaci sukan iya tattaunawa a dangane da alin al'amura irin wanda ya shafi ƙalubalantar juna, wanda Bello Turji yakan iya yin bidiyo a dangane da shi kansa Murtala Asadan, wato dai shi ma kuma Murtala Asada yakan iya yin bidiyo kuma a wajen wa'azinsa, sannan ya la'anci Bello Turji tare da addu'ar ganin cewa Allah ya kawo ƙarshen Bello Turji, kuma Allah ya watsa aniyar Bello Turji a dangane da abubuwan da yake yi na yau da kullum na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda shi ma kuma Bello Turji yakan iya sakin bidiyoyi tare da gargaɗin shi kansa Murtala Asada akan cewa wahainiyarsa ta kiyaye gonar ramarsa, domin kuwa duk lokacin da suka yi aron gama da shi to fa lalle ba za a ƙare da kyau ba. Wanda wannan abubuwa sun sha faruwa, sai abin ya zama ma kamar shirin fim a tsakanin waɗannan 'yan ta'adda da kuma shi kansa Malam Murtala Asada da ke jihar ta Sokoto, wanda har ya kasance shi dai Murtala Asada ya kasance ne kawai ɗan kishin al'ummar da ake kashewa a cikin jihar tasu ta Sokoto da kuma ƙauyukan da abubuwan da yake shafa a cikin jihohi daban-daban mabambanta, wanda al'amuran suka fi ta'azzara a ɓangaroruwan kamar dai irin jihar Zamfara da kuma ita kanta jihar ta Sokoto, sannan da jihar Katsina da Maiduguri. Yana kishin al'amarin, shi yasa har yake so Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kawo ƙarshen lamarin. Shi yasa ma yake ƙalubalantar su Bello Turji tare da dukkanin mutanen da suke goyon bayan Bello Turji A dangane da irin abubuwan da yake aiwatarwa, wanda ko da a ce gwamnatin Najeriya ce ko baya iya ɗaga mata kafa a dangane da harkokin ta'addancin, yakan iya gaya wa shugabannin Najeriya. Wanda a kwanan nan ma dai da aka kice cewa ana ta fitar da jita-jitar cewa a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Operation Fansan Yamma an shiga dajin da ke Zamfara, an je an buɗe wa Bello Turji wuta har an kashe waɗansu mutane da dama daga jikinsa. Shi dai Murtala Asada ya fito ya nuna cewa hakika wannan abun kunya ne ga ita kanta gwamnatin Najeriya da za ta riƙa bayyana cewa wai Bello Turji ne wai har aka je aka buɗe masa wuta, amma shi ya samu tsira, sannan an kashe waɗansu kwamandojinsa. Kuma har yanzu shi kansa shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, wai ya fito yana cewa shi da kansa ana neman cewa Bello Turji ya ce zai sulhu. Shin menene al'umma suke gani? Ce Allah ya wadaran wannan al'amari. Shi ya ma ba da tsawon wata ɗaya, idan har gwamnatin Najeriya bata kawo ƙarshen Bello Turji ba, sannan kuma dakarun sojojin Najeriya ba su kawo ƙarshen Bello Turji ba, to lalle babu shakka ba shi da amfanin su ci gaba da zama akan mukamansu. Ya kamata a ce su yi mubaya'a ko su ba wa 'yan ta'addan su ci gaba da mulkar ƙasa Najeriya tunda su za su iya kuma har sun ja da gwamnati, ko kuma su ba wa al'ummar gari dama su su fitar da wanda suke so domin ya mulke su, wanda suke ganin da cewa zai iya kawo ƙarshen ta'addanci. Sakamakon ta'addanci da yau a Najeriya kowa ya san akwai shi, musamman arewacin a Najeriya, wanda a nan ne ta'addancin ya fi ta'azzara. Sai dai kuma waɗansu suna ganin kamar ma ta'addancin da ake yi da wata manufa ake yi a wa'annan yankuna, waɗanda waɗansu suna ganin kamar akwai wasu albarkatun ƙasa ne da suke a wajejen yasa aka haddasa ta'addanci domin su gwamnati su je su riƙa amfani da wannan damar domin samun albarkatun ƙasar. Waɗansu kuma suna ganin cewa duk ba wannan ba ne, kawai sun haifar da ta'addanci ne ba don komai ba sai don waɗansu manya suna irin samun irin kuɗi na shigowa da fita wajen ganin cewa ta'addancin zai riƙa tara musu kuɗi a dangane da mutanen da suke kwashewa na yau da kullum. To haka dai kowa dai ya rasa abin da zai ce a dangane da harkar ta'addancin da take faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai mu namu addu'a ne a wannan lokacin. Amma dai a yanzu haka shi kansa ƙaramin ministan tsaro ya ba da sanarwar cewa dukkanin wani soja da ya ga wani ɗan ta'adda, ya ba da umarni da cikakkiyar dama kan cewa kawai a harbe shi, babu maganar kamawa ko kuma za a je kotu a shari'a ko wani abu makamancin haka, ko kuma korafin cewa umarni ake zaman jira. Umarni ne wannan daga sama, shi ma daga bakin Bola Ahmad Tinubu ya samu wannan umarni. Don haka dole ne sai an zartar da wannan umarni domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sabida ya ce shi kansa abin yana damunsa. Sai dai wasu mutanen sun ga kamar hakan tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce, duba da cewa sun riga sun ce sun iya wannan shafin tun da daɗewa, sai dai a buɗe wani sabon babin. To mu dai babu abin da za mu ce a wannan lokaci sai dai fatan Allah Ubangiji ya sa dukkanin abin da ya fi alkhairi ya tabbatar da shi. Waɗannan yaƙar 'yan ta'adda mun san alkhairi ne, Allah ya kawo mana wata dama da za a yaƙe su, a fatattake su, a raba su da ƙasa Najeriya, sakamakon irin yanayin yadda ake kashe al'umma 'yan uwanmu, musamman a cikin bidiyon nan dai da ya faru. Lalle al'amarin bai yi kyau ba, yanayin yadda mutane suke ta kuka, an kashe masu wani, an kashe masu wanci akan idon su, kuma babu yadda za su yi, babu kuma yadda suka iya. Sai dai fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shiga tsakanin nagari da mugu. To masu mu ne yau da kullum, duka duka dai anan ne muka kawo ƙarshen wannan labari. Sai ku ci gaba da biyo mu da subscribe, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood 1 TV ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.